Babu ta'ziri wa hukmu sa'ili, babin da yake magana dangane da ta'zir, wato ladabtarwa, wa hukmi sa'ili, da hukuncin mai kai farmaki. Mutum ne ya kawo maka farmaki gidanka don ya ɗauki dukiyarka, ko don ya raunata ka, ko don ya yi fyaɗe ga iyalinka. Duk wannan sunan shi as-sa'il, mai kai farmaki. Menene hukuncin kowane ɗaya daga cikinsu? At-ta'zir asalinsa wa huwa at-ta'dibu dun al-haddi, shine a ladabtar da mutum yadda bai kai haddi ba. Aw at-ta'dibu ala dhanbin la hadda fihi, ko a ladabtar da mutum kan wani laifin da ba a sanya masa haddi ba. Kun san laifuka cikin addinin musulunci iri biyu ne, ko wanda an sanya masa haddi, ko wanda ba a sanya masa haddi ba. Mun ce da kazafi da zina da abin da ya shafi wato ainihin kisan kai da sata da ire-iren su, duk wannan an sanya musu mai haddi, ga abin da shari'a ta ce a yi musu. Amma abin da ya shafi ƙarya da abin da ya shafi kaza da abin da ya shafi kaza cikin laifuka, su kuma ba a sanya musu haddi ba. To idan mutum ya zanto mai yawan ƙarya ne, idan mutum ya zanto mai yawan giba ne, idan mutum ya zanto magulmaci ne, idan mutum ya zanto taba sigari yake sha ba giya ba, idan mutum ya zanto kaza, har kuma abin ya kai matsayin da ya kamata a ladabtar da shi, to kaga shi ba za a yi masa haddi ba, sai dai a ladabtar da shi domin abinsa bai kai haddi ba. To wannan shi ne ake kira da suna at-ta'ziri, abin da ake yi wa mutum na horo ga laifin da bai kai haddi ba. Kun gane da kyau? An Abi Burdat al-Ansari annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul: la yujladu fawqa asharati ashwatin aswatin illa fi haddin min hududillah, muttafaqun alaihi. An karɓo daga Abu Burda al-Ansari annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: la yujladu fawqa ashrati aswatin, ba a yi wa mutum bulala sama da bulala 10, illa fi haddin min hududillah, sai fa cikin haddi, cikin haddoji da Allah ya iyakance. In ba haddi ba, duk horo da za a yi wa mutum za a yi masa ƙasa da bulala 10 ne, 1 zuwa 10, kar ya wuce 10. Ina fata an fahimta. To wannan hadisi sai malamai suka saɓani a kai. Waɗansu suka tafi kan zahirinsa cewa babu yadda za a yi wajen ladabtarwa su yi wa mutum sama da bulala 10, in dai sun zaɓi bulala ɗin za su yi. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da hadisin ke nunawa mafi dacewa kar a wuce nan, amma idan mutum laifinsa ya kai a wuce nan, dan an wuce ba laifi ya kai ba. A gaskiya tsayawa akan zahirin hadisin shi fi zaman lafiya. Ina fata an fahimta. To kuma wannan shine babbar hujjar waɗansu malaman da suke cewa mutumin da ya sha giya ukubar da ake masa ta bulala haddi ce, tunda har annabi ya sama da bulala 10 ya nuna menene haddi ce. Wannan duk dai matsala ce ta munakasha, tattaunawa ke sa a gaban nan, amma dai wannan daga cikin ɓangaren hujjar su kenan. Wato ku gane shi ta'aziri ya sha bamban da haddi, domin laifi ne wanda bai kai haddi ba, to sai ake yin ta'aziri. Sannan ya bambanci tsakanin ta'aziri da haddi ta fuskoki ne daban-daban. Na farko, haddi ba a yin beli idan mutum ya yi abin da za a yi masa haddi. Kamar mutum ya yi sata, za a yanke masa hannu, wani ya zo ya nemi alfarma cewa a ƙyale shi, za a ƙyale shi. Amma idan mutum ya yi laifin da za a yi masa ta'aziri, wani wanda ake jin maganarsa ya zo ya nemi alfarmar cewa a ƙyale shi, to za a ƙyale shi. Na biyu, a haddi idan ka yi wa mutum haddi sai ya mutu, to ba a cewa ka biya diya. Saurayi ya yi zina, an ce a yi masa bulala 100, aka zo aka masa bulala 100 sai ya mutu, to ba a cewa wanda ya bulala ne ya biya diya. Amma idan a ta'aziri ne ka zo za ka yi wa mutum bulala 9 da ladabtar da shi, ka yi ta 8 sai ya faɗi ya mutu, to sai ka biya diya. An gane ko? To kaga duk wannan daga cikin abubuwan da ake gane bambanci tsakanin ta'aziri da haddi. Sannan shi haddi auliya'ul umur ne kaɗai suke yin haddi. Wato dole gwamnati ce take tsayar da haddi, daidai ko mutane ba su tsayar da haddi. Yanzu kawai muga ɓarawo ya tabbata yayi sata, yayi itirafi da kansa, ba za mu zo wani a ƙofar masallaci mu ce mu yanke masa hannu.
Kowa ne ya kisan kai, ba za mu zo ba nan gurin kawai mu ce mu zo mu kashe shi a nan gurin mu da kanmu, mu ba kotu, mu ba gwamnati ba. Ina fata an fahimta. Dole sai an kai shi gaban alkali, an tabbatar masa da laifinsa, a yanke masa hukunci, a yi masa abin da za a yi masa a can. Ba a barin abin a hannun mutane. To amma banda auliya'ul umuri, akwai nau'ikan mutane guda uku duk suna yin ta'aziri. An gane ko? Uba yana da yancin da zai ladabtar da ɗansa tun daga lokacin da yaro ya kai shekara 15 har zuwa shekarun balaga. Wannan lokaci ne na in yaro ya yi laifi a ladabtar da shi, in yana mummunar ɗabi'a a ladabtar da shi, a sa ya yi sallah tun yana ɗan shekara 5, in ya kai 10 baya sallah a dake shi, ba sai an kai shi kotu ce za ta yi masa wannan dukan ba, uba ne zai dake shi, haka uwa ma tana da dama ta dake shi. Idan yaro ya kai shekarun balaga zuwa abin da ya sama, to kuma uba ba zai kama shi ya dake shi ba, to wasa shi.
15 ɗin ma ai ya balaga.
Na ce idan ya kai shekarun balaga dama zuwa abin da ya sama.
Da aka ce daga 15 zuwa balaga.
A'a, daga 5 zuwa shekarun balaga na ce. Daga shekaru 5 zuwa shekarun balaga, wannan tsakanin shine za a yi masa mai. Amma daga shekarun balaga kuma zuwa abin da ya sama, uba ba zai ba. Ina fata an fahimta. Sai dai ya ta masa nasiha, yana masa fada. Idan abin ya fi ƙarfin sai kai shi kotu, alƙali ya ladabtar masa da shi. To ana jin tsoron kar a je dattijo ya yi girma kuma yaron ya kangare da yawa, kaga kuma da bai faru wanda ba za a ji daɗin sa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, bawa ya ladabtar da ubangida, abin nan ubangida ya ladabtar da bawansa. Idan mutum yana da bawa, bawa yayi ba daidai ba, zai iya ladabtar da shi tunda bawansa ne. Ina fata an fahimta. Na uku, miji ya ladabtar da matarsa. To amma wannan aure ɗaya ne a wajen nishuzi. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. A babun nushuzi, waɗansu malaman suka ce ko da ba nushuzi ba, in ya ce tashi ki sallah ta ki, tashi ki sallah ta ki, tana yawan kin yin sallah, to ya iya dan samun bulala ya zane ta dan ya ladabtar da ita har ta ci gaba da yin sallah. Waɗansu kuma suka ce a'a, inda Allah ya nasanta ana iya yin duka a nushuzi ne. In ya ce tashi ki sallah ta ki, wa'azi zai ta mata, ta ki jin wa'azi ba ta sallah, shikenan sai ya sake ta, ta zama arniya kenan. A to musulmi baya sallah ko me amfanin sa kenan? Ba da wani amfani. Zaman shi da ita ba zai masa amfani. Tana fita yawo wa'azi zai mata, ta ki ji, ta ki ji, sai sake ta. Ina fata an fahimta. Amma ba zai kama ta yadda ke ta ba akan wannan. Haka waɗansu malamai suka ce, duka ce domin nassi ya zo ne akan nushuzi. Nushuzi ko shine kai ne ta sabawa cikin wani abu, ma'ana ta ki zuwa talakarka, ka je ɗakin ta ta rufe, ko ka shiga ɗakin ta yi kudundune, kaga duk wannan nushuzi ne. Ta ƙi yin girki, ta ƙi yin tsafta, ta ƙi sharar gida, ta ƙi kula da jikinta, duk wannan mai taima dan wani abu ne da kai zaka mori da shi, duk ta ƙi, ta yi tawaye. To sai ka fara yi mata wa'azi, kana ja mata ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har kimtsatsiya ce to za ta shiryu, idan ko ta ƙi to kai ma sai ka ɗan yi tawaye dan a dan ɗana a gani kai ma in zaka iya, dan wani ba zai yi tawayen ba, amma in zaka yi tawayen kai ma sai kai banza da ita, a zuba a gani wata biyu wata nawa a ga yaya za a yi, a za ta zo ta lallace ka ta nema a yi sulhu. In kai tawaye kaga ta kiji ta ma ƙarafin ka tawaye, to sai ka samu bulala ka zane ta kawai. Wallahi haka Allah ya nasanta cikin Alkur'ani. To ya zaka da ita? Duk mutumin da ya ki jin Qur'ani ya ki jin hadisi, kai mata tawaye ta yi tawayen da ya fi naka biya amfani da kuma jikinta ya faɗa mata. Ni dai ina jin da karatu na ne wanda na jiya dai ina mata laifi, amma dai Allah ne ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Wallati takhafuna nushuzahunna, duk waɗanda kuke jin tsoron kangare wasu cikin matayanku, mataki na farko fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Mataki na biyu wahjuruhunna fil madaji'i, Ku kaurace musu, ku yi musu yaji. An gane ko? Mataki na gaba, wadribuhun, ku dake su. To Allah ya faɗa kuma ya zami? An yi miki wa'azi, an ja ayoyin, an ja hadisan, duk kin kiji. An kawo miki kasa ɗin wani malami ma da kike jin kin yadda da shi, kin kiji. Waɗansu ƙawayenki an faɗa musu, kin kiji. To kuma aka miki yaji, kuma ke ma kika yaji. Wallahi ba abin da zai dawo da ke kan hanya sai a zane ki kawai. Ne dire wa da. Ai duk wanda ta ji wa'azi ta fi ƙarfin bulala, amma duk wanda bata girmama ayar Qur'ani ko hadisi da aka karanta mata ba kan ta cancanci a mata me? Bulala.
Malam biyan.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أقيلوا ذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود. رواه أحمد وأبو داود والنسائي والبيهقي. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: aqilu dhawil hay'ati atharatihim, waɗanda suke da mutunci ku yafe musu kurakuransu da suka yi, illal hududa, sai fa in abin da ya shafi haddi ne. Mutum ne ya shahara cewa mutum ne mai mutunci, mace ce ta shahara cewa mace ce mai mutunci, mutum ne mai kima, mai tsara dokokin Allah, ga kunya, ga tsoron Allah gwargwadon hali, kawai bisa ga tsatsayiran nan sai wani abu na bai dace ba, irin abin da in an kai shi gaban alkali babu haddi amma ana yin ta'aziri. Irin wannan manzo Allah ce ku yafe musu, ku ƙyale su, tunda ba sabo suka saba yi ba. Zawil hayati kenan, masu mutunci. Aqilu ma'ana ku yafe musu, asaratihim kurakuran da suka yi, illal hududa, amma in abu akwai haddi fa dole sai an musu haddi don mutuncin su. Ina fata an fahimta. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wal Baihaqi, sahahahu fi sahih. Wannan hadisi ne sahihi a cikin sahih al-jami'. Wa an Ali radiyallahu anhu qala: ma kuntu li uqima ala ahadin haddan fayamut fa ajida fi nafsi illa sharib al-khamri fa innahu law mata wadaytuhu. Akhrajahu al-Bukhari. Wato ban san ranar da wacce mas'alar za ta kare ba, mas'alar cewa wanda ya sha giya haddi ne ko uquba ce. Kaga da da aka karanta hadisin ba a yin bulala saboda bulala 10 sai in me haddi ne. Ali Salihu ya ji daɗi cewa dan ina jin shi mazhabinsa shine wannan abin haddi ne tunda aka yi bulala 40 zuwa abin da ya sama. To ga hadisin Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ya ce ma kuntu li uqima ala ahadin hadda, ba yanda za a yi in tsayarwa da wani haddi fa ya muta sai ya mutu a sanadiyar haddin da na tsayar masa, kamar mutum yayi kazafi in masa bulala 80 ya mutu, fa ajida fi nafsi, ni kuma in damu cikin zuciyata, illa sharibal khamr, sai fa in mashayin giya ne, fa innahu law mata, shi kan in ne masa bulala ya mutu, wadaituhu, sai na biya diya. Inda a aqidar Ali bin Abi Talib haddi ne zai biya diya, ashe ba haddi ba ne ba, domin ya ce dukkan wanda ya tsarwa da haddi bai damu ba ko ya mutu ko ya rai. Ina fata an fahimta, ko ya mutu ko ya rai bai damu ba, amma in mashayin giya ne zai ji damuwa a zuciyarsa, kuma in har ya mutu a sanadiyar haddin da ya masa to zai me? Zai biya diyarsa. To kako idan haddi ne dai ka'ida ba zai biya diya ba. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Malam yayi lamba daga kasa ya ce wa rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa fihi qala Ali, Ali ya faɗa a cikin riwayar Abu Dawud da Ibn Majah, lam yasunna fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama shay'an, ya ce annabi bai sunnanta wani abu cikin mashayin giya. Inna ma qulna nahnu, ya ce abin da muka faɗa da ijtihadin mu muka faɗa, in mun yi 80 in mun yi 40 duk ijtihadi ne. Kaji fa, ai anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lam yu'ayyin fiha haddan muqaddaran bi adadin wala kayfiyya. Manzon Allah bai iyakance haddi na mai shan giya ba ta hanyar adadin bulala ko a siffar da za a yi. Wa qad jaladu bil jaridi wan ni'ali wa atraf thiyabi. Da haka sahabbai suka sha bamban, wani ya samu tankar dabino yayi wa mashayin giya bulala da shi, wani kuma ya samu takalmi ya riƙa buga masa a gadon bayansa har sai an yi 40 ko 80, wani kuma ma gefen riga, idan kana da malum malum babban riga sai ka kama hannun ka riƙa bugun shi haka da ita. Ina jin shi yasa waɗansu malaman fiqh suka ce haka za a yi da wannan gefen haka. To amma a nan gurin abin da malamai suke cewa Wancan sifa da sahabbai suka yi daban-daban, ba wai wanda ya ce a yi da gefen riga yana nufin dukkan mashayin giya haka za a yi masa ba ne, ba kuma wanda ya ce a yi da tamkar dabino yana nufin duka. A'a, za mu kalli halin da mashayin giya yake ciki kamar yadda muka faɗa. Wanda yake maji ƙarfi, idan an sama shi da bulala din ba zai kai ga mutuwa ko kuma mugun rauni ba, sai a masa bulala. Wanda yake ya tsufa, kila idan aka ce za a yi masa bulala da meye makila ji a ƙarasa shi, sai a yi masa abin da yake bai kai wannan ba, ko a yi masa da slippers din ko kuma da hannun riga, yan an maza wanda suka ce a yi da hannun riga.
Malam, biyan diyan nan. Wayannan su uku nan sun shiga kenan ko kuma banda?
Wanne?
Misali a ce alƙali ko uba ko uwa ko.
A'a, su wannan ta'azirin su ba da wannan ai daban ne. Mutum ya zai kashe ɗansa ce biya diya?
Haka ma alƙali.
Haka alƙali, in dai haddi ne ai ba wani maganin diya.
A wani
Amma in ta'aziri ne, ta'aziri za a biya a baitul mal da tunda shi ma'aikacin gwamnati ne, ai wakili ne na auliya umur shi alƙali. Abin da ya gwamnati ce taimaka, da haka abin da ya kamata a ce alƙali ya zamanu gwamnati ce za ta biya. Wa an Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man qutila duna malihi fa huwa shahid. Rawahu al-arba'atu wa sahahahu at-Tirmidhi. An karbo hadisi daga Sa'id ibn Zaid, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kashe yana mai kare dukiyarsa fa huwa shahidun, ya zama shahidi. An tsallake hadisi da? Wallahi ni dai ana ban tsallake ko ɗaya ba. وعن عبد الله بن خباب رضي الله عنه قال سمعت أبي يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول تكون فتن فكن فيها عبد الله المقتول ولا تكن القاتل. أخرجه ابن أبي خيثمة والدار قطني وأخرج أحمد نحوه عن خالد بن عرفطة. حديث فرقو daga Sa'id bin Zaid, manzo Allah ce duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa to ya zama shahidi. Hadisi na biyu daga Abdullahi dan gidan Khabbab bin al-Arat, ya ce na ji mahaifina Khabbab yana cewa na ji manzon Allah yana cewa takunu fitanun, za a samu fitintunu. Abin da yake na fitintunu yaƙe yaƙe tsakanin musulmi. Fakun fiha Abdullahi al-maqtul, ka zama bawan Allah da za a kashe, wala takun al-qatil, kar ka zanto kai ne za ka yi kisa. To idan muka ɗauki wancan hadisi da wannan, ƙarƙashin su ne yake son ya gina hukuncin as-sa'il wanda ya kawo maka farmaki. Domin wanda ya kawo maka farmaki dai ya ɗauki dukiyarka, meye matsayin ka yaƙe shi? Ya halatta ka yaƙe shi ko bai halatta ba? Ya halatta ka yaƙe shi idan min bi hadisin man qutila duna malihi, domin kayi yunkurin ka yaƙe shi, shi kuma yafi ƙarfin ka ya kashe ka, kayi shahada kenan. Waɗansu malaman suka ce ba za ka yaƙe shi ba saboda mai? Saboda manzon Allah ce fa kun fiha Abdullahi al-maqtul wala takun al-qatil, ka zama kai ne za a kashe, kar ka zama kai ne za ka yi kisa. In ko aka ce kar ka zama kai ne za ka yi kisa, ma'ana ba za ka yaƙe shi ba kenan. To amma shi wannan hadisi na ƙarshe al hakika hadisi ne da'if. Ya halatta duk wanda aka kawo farmaki a gidansa ko dan a kwaci dukiyarsa ko dan a ci mutuncinsa ko dan a ci mutuncin iyalinsa, ya ɗauki makami ya kare kansa, da nassin hadisi cikin Sahih Muslim manzon Allah nuna haka. Wani sahabi ya ce manzon Allah mutum ne ya kawo mun farmaki, ya zan yi? Manzon Allah yake cewa kai masa wazi. Yace in ya ki jifa, ya ce nemi agajin hukuma. In ya ki jifa, ya ce kama sai ka ɗauki makami ka kare kanka. In ya kashe ni fa, manzon Allah ce kai shahada tunda kana kare gidanka ne ko dukiyarka ko iyalinka. In na kashe shi fa, ya ce babu komai, huwa finnar, shi dan wuta ne ma in ka kashe shi, tunda shi azzalimi ne, kai ko adalci kake so kai. Da haka duk wanda ya fito na fito da barayi ya kashe barayi ko 100 ya kashe, babu haddi a kansa, babu diya. In kuma shi so kashe to yayi shahada kenan, sawan a gida suka same shi ko a rumfarsa ta kasuwa ko akan hanya. Wannan shine ka'ida. To kaga as-sa'il, mutumin da ke kai farmaki gidan mutane yamma don dukiyarsu ko don rayukansu ko kuma don iyalinsu, wannan mutum ne azzalimi. Hukuncin azzalimi ko idan an kashe shi A irin wannan yanayi kawai an kashe iska, babu wani haddi, babu diya kuma da za a biya. Wa alaikum salam. Ina fatan kuna fahimta. Na'am. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Ba wai sharadi ba ne ba, yanayi ne zai bayar da dama kai masa wa'azi din ko kar kai masa. Ba ko waɗanda za su tsaya ku tattauna ba har ku yi magana da su. In har sun baka dama ku tattauna da su, sai ka karanta musu aya ko hadisi. In sun kiji kuma kai kuma sai ka yi ƙoƙarin ka.
Malam, kamar makota sun zo makota.
Eh.
Kai kuma ka fito da shirin ka.
Eh.
Da makami. Daga zuwa kuma kamun ka je kan su a yi sun san ka zaka
Duk ya shiga ciki. Kar ka ɗauka cewa yau dan ka je wurin makwata ka kai farmaki an kashe ka baka yi shahada ba. Inda zalimi ne ya kashe ka barawa, ka yi shahada. Dan makwabcinka yana da haƙƙi a kanka. Ka ɗauko makami ka je wurin, ashe su barayin su riga ganin mutum sai suka kashe shi, shi ma ya yi shahada. Wato kullum ku rinka lura da wani abu. Idan an karanta hadisin manzan Allah an ce yayi manzan Allah ya ce kaza, kafin ka kawo wani tunani naka na kwakwalwarka da kake ganin ya ci karo da hadisin, sallamawa manzan Allah tukuna. Ka gama sallamawa sai kuma ka nemi ƙarin bayani. Ina ba ta fahimta. Domin ba kowane lokaci ba ne ɓarawo zai baka damuwa har ka ja masa aya ko ka ja masa hadisi. Idan ka ji an zagaye gidanka an fara harbe harbe, to lokacin ana neman ina kake nema a ganka a yi gawar farko da kai, wace aya zaka tsaya kana ja a irin wannan wurin? Kuma kai ma a cikin shirinka da kimtsinka zaka ɗauki bindigar ka ta zama radi dama, zaka yi ƙoƙari a yi ta gumurzu iyakacin yinka. To wannan shine abin da ya shafi waɗannan hadisai. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Za a kira sallah sannan sai mu ansa abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi. A jiyan idan ba a manta ba, lokacin da muke magana akan matsalar shan giya, ukuba da ake wa mai shan giya, haddi ne ko ba haddi ne ba, muka yi maganar waɗansu al'amurra guda bakwai da na ce duk malamai sun yi ittifaƙin menene haddi ne. Sauran waɗansu kuma waɗanda ake cewa haddi ne ko ba haddi ba ne ba, na kawo guda shida, kwakwalwata ta kasa tuno na bakwai ɗin. Cikon na bakwai ɗin shine ridda. Idan mutum ya ridda ya bar addinin musulunci, kaga za a kashe shi, wannan shi ma da nassi ne. An fahimta ko? An faɗe shi a jiya? To na manta ne, shikenan na maimaita muku yau abin da kuka faɗa jiya. Zan ƙara karantawa kamar yadda mai littafin ya faɗa, ya ce wa qad ittafaqa al-ulama ala haddi zina wa sariqati wa shurbil khamri wa haddi al-muharibi wa haddi al-qazfi biz-zina wal qatl fi ar-ridda wal qisas fi an-nafs. Idan kun lissafa za ku ga bakwai kenan. Haddi zina ɗaya kenan, as-sariqa, shurbil khamr, hadd al-muharib, hadd al-qazf biz-zina, al-qatl bir-ridda, al-qisas fi an-nafs. To amma shi a nan gurin ya lissafa da shurbil khamri, wanda gaskiya a lissafin mu nije mu lissafa da shi ba. An bayyana ko? To bari ku ji kuma. Waqtalafu fil qisas fil atraf hal yusamma haddan am la, kama ikhtalafu fi uqubati jahd al ariya. Uquba ta mutum ya karɓi aran abu sai ya musu ya ce san ba shi ba ne ba. Mutum ya karɓi aran keken ka ya musu ya ce san ba shi ba ne ba. To idan ya tabbata cewa an tabbatar shi ya karɓa, to me za a yi masa? Za a yanke masa hannu irin yadda ake yankewa hannun barawo ko kuwa? Walliwat, da mutumin da zai kusanci namiji dan uwansa. Wa itiyanul bahima, wa tahmilul itiyanul bahima, mutum ya sadu da dabba kenan. Wa tahmilul mar'ati al-fahla min al-baha'imi alaiha, da kuma yadda mace za ta samu namijin dabbobi ta dora a kanta. Wa sihaq shine mace ta sadu da mace yar uwarta. Malaya kuke surutu. Wa akli dami wal maitati, wato mutum ya sha jini irin wanda an haramta shansa, jini mai kwaranya, da kuma almaita wato a mushe kenan. Wa lahmil khinzir, da naman alade, li ghairi daruratin. Wa sihri, da kuma wato sihiri. Wal qazfi bi shurbil khamri, da kuma ka jefi mutum cewa mashayi ne, amma in ka jefe shi cewa mazinaci ne, wannan shine kazafi wanda aka ce ai maka bulala 80. Amma in ka jefe shi da wani abu na fasikanci ba zina ba fa, to wannan baya cikin abin da za a ce ai maka haddi na bulala 80. Da haka sai kawo shi nan cikin abin da aka yi saɓani. Wa tarki salati takasulan, Da mutum ya bar sallah kawai dan kasalanci ba dan yayi inkarin wajibcinta ba. Wal akli fi Ramadan hal yusamma haddan aw la, ko mutum ya ci abinci ko abin sha da Ramadana. Faman qala yusamma haddan ajaza ziyadata fi at-ta'ziri alaiha ala al-asharati al-aswa, wa man qala la yusamma lam yujizhu. Wato da na koro mana waɗannan mas'aloli dan mu san abubuwan da su malamai suke saɓani a kansu. Kuma ka'ida lokacin da aka yi saɓani kan mas'ala, ba a cewa wannan zance jumhurin malamai suka faɗe shi, da haka shi yake da ƙarfi akan wancan zance wanda malaman da suka faɗe shi ba su da yawa. An gane ko? A'a, ko da wannan zancen a ɓari ɗaya mutum 100 suka faɗe shi, wancan zancen a ɓari ɗaya mutum uku suka faɗe shi, to wannan dan yawan su ba a rinjayar da zancen su kan waɗancan, kamar yadda wannan dan kaɗan ɗin su ba a ba'ifantar da zancen su. Akan ɗauke su ne gaba ɗayan zantukan guda biyu a kai su kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dukkan zancen da ya tabbata cikin hadisi cewa manzon Allah ya ce kaza ne, to shine za a ɗauka a matsayin kaza ne, ko zancen da ya fi kusa da faɗin manzon Allah sama da zancen da ya yi nesa da shi. Ina fata an fahimta. Domin Ubangiji ta'ala bai wajabta wa al'umma biyayya ga wani cikin mutane ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zancensa ana iya karɓar wani, wani kuma a mayar masa, kamar da Imam Malik ya faɗa, kullun yu'khadhu min kalamihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. A kira sallah sannan sai mu ansa abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyin da na ɗebo a nan gurin wanda suka shafi babin ne kawai insha Allah karim. A tambaya na farko shine, shin a shari'a ta musulunci ya halatta ta'aziri wa mutum ta hanyar tara ta kuɗi?
A ƙashin gaskiya na taɓa jin wani malami mai wa'azi ya faɗi haka a nan, ko a Kano ne ko a ina ne dai na ji wani malami ya faɗa. Amma a cikin maganganun malamai a iyakacin bincike na ban gaba inda suka yi maganan a yi ta'aziri ta hanyar tara ta kuɗi. A iyakacin bincike na duk ta'aziri suna magana ne akan at-ta'ziru bil qawl aw bil fi'l. At-ta'ziru bil qawl kamar aka wasu sa mutum harshe wajen magana, a faɗi laifinsa haka a gaban jama'a dan ya ji haushi ya daina, in hakan akwai maslaha a ciki, ko kuma a ladabtar da shi ta hanyar a aikace. To amma ta hanyar a ce mutum ya ba da kuɗi, gaskiya ban ga wannan ba. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, idan ya kasance a dalilin jinya za a yi amfani da magani, kuma shi ka'idan maganin an sha shi lallai za a yi amai, to shi ma wannan yana layin giya inda za a sha shi a yi amai?
Aha, dan kawai abu ya sa amai ai sai ya zama giya. Ai ya kamata ka fahimci ta'arifin giya da muka yi. Menene giya? Ai mun riga mun gama magana. Mai wannan tambayar ina jin ya samu amsar sa cikin karatu.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wanda suke shan Lipton da cin goro saboda ya hana su bacci, kamar ɗalibai a makaranta haka, saboda yana da nicotine a cikinsa. To wannan shi ma zai shiga cikin wannan layin?
Ba zai shiga cikin layin giya ba.
Assalamu alaikum. Don Allah, a cikin Alkur'ani ko hadisi akwai inda Allah ko manzo ya ambaci maganan maye?
Wanda a cikin hadisi ne ba gashi mun karanta kaji ba?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da zabi kan bulala 40 ko 80. Malam, idan alkali ya ga zamani ya kai ga matsayin shan giyan ya tsananta, zai iya kai shi 120?
Baya da magabaci. Idan ya haka sai a ce ya kirkiro wani abu cikin addini wanda baya da magabaci a kai. Don abin da mutum zai ya kamata ya tsaya akan abin da yana da wani magabaci da ya riga shi akai, musamman cikin kuma alqurun mufaddala, karni guda ukun farko da manzon Allah ce khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum.
Assalamu alaikum akramakallah. Ka yi bayani cewa idan uba ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba, sai dai a masa ta'aziri.
To malam, idan ɗa ne ya kashe ubansa, shi ma ta'azirin za mai? Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, akwai abin da manzo ya aikata bai yi umarni a yi ba, sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai wanda ya yi umarni a yi amma shi bai yi ba, sannan akwai wanda ya yi umarni a yi sannan shi da kansa ya aikata. To cikin wayannan gaba ɗaya wanne ne sunna, wanne ne mustahabi? Ina so a bambance mu.
A irin wannan ba za ka gane ko sunna ko mustahabi ba sai ka bi ka'idoji da malamai suka shimfiɗa na usulul fiqh. Mujarradul fi'l za a iya fa'idantar mustahabbanci a cikinsa matuƙar ba dalili ya nuna khususiyya ba ne. In an samu dalili ya nuna khususiyya, to kaga ba maganan ka ce koyi da annabi cikin abin da ya aikata ya zama mustahabbi, don khususiyarsa ba a koyi da shi a ciki.